Kin ci za su hana ki su ba 'yar uwarki tata? Ita me ta yi musu suka ba ta tata to? Kina can dai kina shirwanki.
To ke Hajiya, ke da kika damu inda ta ci ba za a hana ta, wai bokon nan me ake nema ne ba dai ilimin ba? Kuma yarinyar nan na san tana da ilimi, sannan bata Ummi bata kama da wacce za ta yi ƙarya ba. Me yasa kike haka ne?
A ni na yi ƙaryar.
Me yasa kike haka ne?
Tunda ita ba za ta ba, ni na yi.
Kin fi kowa sanin cewa yarinyar nan a gidan nan in ta fara turanci ba magana. Kuma ba in ma bata abin, ni na san ta ci, idan ma kina da wani korafi ai za ta je university. Ai zai nuna. Saboda malaman zamani yanzu suna da wata don wata buƙata sai su ɓoye ma result. Eh? Kuma kin fi kowa sanin matsayin yarinyar nan a gidan nan.
Na sani. Amma ai ba ta gasken ba ce, ba zan bugu wallahi. Ni na haife ta.
Shamsiya, takardun ki sun yi kyau, Allah ya miki albarka. Hakan kuma ba yana nuna yar uwarki bata ci ba. Ke shaida ce dai ta ci.
To.
Ko?
Allah sai baiwa. Ga zahiri.
Bini bini ki ce kaza, bini bini ki ce kaza.
Ina take? Me dai aka hana ta?
Rike wannan yaran da riƙe shi. Ke Ummi.
A'a.
Ummi.
Ka gani ni kaka toshe min ɗaka ka. Je ka.
Kin dai ci jaraba hana ki akai. Mu je in siya miki asiri.
Au, shikenan ai. Shikenan. Mun wannan aiki.
Za ta sake ba kullum ki ce.
Ita ce ta sha dai askirin ne shine karatu.
Kun sha duniya. To alhamdulillah. Tunda dai aka je lafiya aka dawo lafiya. Wato babban abin da ke faranta min rai shine a tafiyar ka zuwa ƙasar waje a kan sallah. To sai kawai na ji labarin yadda ka tsaya a sallah, har ma wasu aka yi aka nuna masu. To sai in ce da kai tafiya ta riba, na kuma ji daɗi. Alhamdulillah. To Nazir, ka je kai karatu a ƙasar waje, ka yi mun abin da na ji daɗi din shi ne sa ka je kai ka koyi ka dawo. To yanzu kai nake son tambaye ka Nazir, tun da ka dawo menene kake so maka a nan kuma a nan gari tun da ka dawo? Ka zaɓi ko menene sha Allah ne kuma maka, ni ma kai ma ka ji daɗi yadda ni ma na sa ka ka je kai abubuwan da ka yi na alkhairi. To ya zama da cewa ka fara ɗan taɓar burbushin alheri.
To, baba, a zahirin gaskiya ba ni da wani abu takamaimai da zan iya cewa gashi nan shi nake so ɗan, amma da abin da aka yi min na gode. Insha Allah.
Ai ni na baka zaɓi, na baka dama na ce ka faɗa. Kar ka ji komai. Ni babanka ne. Yawwa, yadda kake kai ɗa ne a gari, ɗana ne. Da ni mahaifinka ne. To ai ya kamata magana ni da kai ba rabewa.
Da abin da aka yi min ba komai, na gode.
Gaskiya. To, farko dai ina ganin duk mutumin da ya zauna ƙasar waje ya dawo kuma a ce sai zo bakin titi yana jiran abin hawa, ko ga abokai ko ga irin yan baburan na a ce ka hau, to ina ganin abin akwai sauran gyara. Saboda haka na yanke hukuncin zan siya maka yan mota. Eh, wanda zai saka zanga tafiya dai wasu wurare. Eh, a fara taɓa wannan to.
Na gode, Allah saka. Allah ya ƙara.
To madalla. Allah saka madalla. Na gode.
Shamsiya, bari mu sa wata waƙa ki sabuwa da ta fito. A'a, ba ta ganin assignment nake yi.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Abba! Abba, me ka kawo mana?
Me Shamsiya!
Abba, ka tsaya ka ji wata waƙa sabuwa da aka saka min da ta fito.
To.
Ya kaji? Me haka?
Sai saki ciwon kai ai wannan, ai ƙara yi yawa.
Abba, ai jin daɗin kenan.
To, shi kuma ya sunansa?
Eh?
Waye wannan?
Ah, wannan mace ce ai.
To.
Abba, baka ji bane, ba za ni samu gaji. Sunanta Rayana.
Eh, to. To Allah ya taimaka. Ina Shamsiya? Kai. Ga abin da na so. Amma bari ta fara zaɓa ko?
To.
Ya karatu?
Alhamdulillah.
Ke ina naki karatu?
Gashi.
Kiɗan ne karatu? A sami aka baku a karatu. To, bismillah, Allah ya taimaka. Ga eh? An gona.
Na gode Allah.
Ke kuma ga wannan ko?
Na gode.
Shi yanzu wannan assignment ɗin kike ta yi haka?
Wallahi abu so nake in kammala kafin in yi bacci.
To Allah ya sa albarka. Eh, sai ki hanzarta. Ne? Kun san shi karatu na gaske yana da abin nan, amma sai ki abin nan, irin abin nan. Allah ya taimaka. Allah ya miki albarka.
Hey, what's up, my Umu baby? Come on.
Babba yarinya, babba yarinya.
Gorgeous.
You look zuwa dama ke ce ke tafe.
You look cute, you look gorgeous. Amma I like the way you are working, wallahi.
Thank you.
Amma one thing, wallahi wannan ya taki bata haɗu ba.
Gaskiya ne.
Aba, she just come and walk through us like she has never seen the side of us.
Ya kamata ne ke mata faɗa take koyi da abin da
Anyway, ko da yake ba wani abun mamaki, ke ba ki riƙe sun, kin ga ita tana riƙe sun.
Ba ta ganin yanayin
Yanayin yadda yake.
Eh, ko da yake kowa da abun nan. Eh, yadda kika haɗu ɗin nan, ai to kin gani ya ne. Akwai bachelor's eve da za a yi a nan Love Garden.
Gobe idan Allah ya kai mu.
Ka ce za mu haɗe kenan a gurin.
Wai. Ai yadda kika haɗu ɗin nan.
Gaskiya ne wannan.
Na, ai.
Ai ni na ɗauka ba za ka dawo ba.
Wa? Ni? Ai da zuwa na da buƙata ya gama an samu an shigar da kayan sauransu sai ko in dawo gida.
To ni da na ji shiru, ana ɗauka baturiya za ka auro mana.
Baturiya ni? Kaga ka za ka ja mana tuta. Ni so na aure kuma. Ka ja mana wanda ka kiya gida. Ka ja mana wanda ke kuma.
To ya gida?
A lafiya kalau wallahi.
Kowa da kowa lafiya?
Alhamdulillah.
Ya yara kuma?
Mun gode.
To alhamdulillah.
Eh, yara na duk lafiya kalau?
To a lafiya kalau wallahi.
Masha Allah, masha Allah.
Alhamdulillah.
A ga wannan magana ina sauka na ce wani zo nan gurin ka.
Ya daidai.
Ai.
Hello? Eh, saka to lokacin ya ko sakatariya? To ba dama. Eh, ta. Ai yanzu sakatariya take cin lokacin lunch yayi. Ina ganin ya kamata mu je mu ci abinci.
Eh, to na yadda da maganan ka. Ni ma za ka dannawa?
Mu je ana.
A gidana za a ci abinci.
Ai ba jayayya.
An haɗa kayan abinci.
Ba jayayya. To bismillah.
Zo mu je. Kai.
Gaskiya Alhaji, tun farko ba so ka tura yaron na makaranta ƙasar waje. Saboda kar yi magana ne a ce san ɗa ba ni so nisa da ni. Kawai shi yasa na yi shiru, amma ba dan ina so ba.
A yanzu maganan
Karatu tunda ba karatun yake ba. Kawai yanzu abin da na yanke, zan sa Alhaji Shehu ya auno min yaron nan zuwa Najeriya.
Kawai ya fi.
Kawai haka zai fi mu. Tunda ba karatun yake ba. Abokanan harka na kullum in mutum suka zai waje suka dawo su ce na san halin da yaro na yake ciki, da mutunci na da daraja a garin nan, da mutunci na da daraja ta a garin nan, yaro guda ɗaya tak ya ce zai zubar mu, wa iyazu billahi, wallahi sai ya dawo gida, ba zai yiwu ba.
Ni ba ma abin da ya daman wasiƙan abokinsa da ya rubuta ƙarshe. Ya ce yanzu rabon shi da ya ga yaron nan a makaranta wata ɗaya.
Kin gani ko?
Kwata-kwata da na ganin sa.
Kin gani ko? Ai wallahi zai dawo. Wancan karatun nan tunda ba karatun yake ba ta ƙare daga yau.
Gaskiya ya fi.
To yanzu ai ina ganin wannan ba matsala ba ce. Ko kusa ba wani matsala a haka. To amma ina so in sani wace makaranta kake so za ka je kai masters ne?
Dama a BUK nake so in je, Bayero University.
Ƙwarai kuwa. BUK? To ba matsala. Insha Allah. Tunda dai kana da daman ka yi, to lokacin yin abu ko a yi shi. Ba matsala in Allah da za a yi. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. A hakan kake so kai masa ɗin, sai dai ka je a hakan kawai.
Ban gane ba.
Ba za gane ba. To ina nufin kana yin masa sai dai ka shigo gida ka tarar da abin da aka rage abin nan ka ɗauka ka ci.
Eh? Baba, ai ni magana aure ne wannan ba damuwa. In na kammala masters ɗin Allah ya yarda sai.
To mun aje magana da kai, mun aje kuma alƙawari. Ana gama masa sai aure.
Insha Allah.
Shi ne daidai. Shi ne cikamakin mutum. Eh, ka zama babba kenan. To madalla. To shi kenan, Allah ma albarka.
Amin.
Yanzu tashi kada rana yi ba. Hau hanya ka je ka isar da saƙo na. Ka kuma ce na gaida shi.
To zai.
Eh. Sai kwana biyu ban gaishe ba.
Ba ki bacci ba, Shamsiya? Ya ina magana kina jina. Haba Ummi. Ya za a yi ki taso ki shigo gida? Ba sallama sai ki ce ba ƴar musulmi ba. Ki kalli agogo ki gani yanzu ƙarfe nawa.
Ya Ustaz, salamu alaikum.
Ummi, ya kamata ki ma kanki faɗa. Ki ma kanki karatun ta nutsu. Ki tana ke mace ce. Duk wata 'yar kirki a wannan lokacin tana gidan iyayenta. Idan ba ta bacci kuwa tana kan ibadarta.
Rasa mota muka yi. Kin ga? Kar ki takura min. Ubana ma dai na ga bai takura min ba ko balle ke. Kowa dai tashi tafi shi.
Ya ta tabbata ga mahalicci. Salmanu, ka dawo gida. Duk abin da ya faru a ƙasar waje ya zama labari. Yanzu idona ina kanka. Duk abin da za ka yi, idona ina kallon ka. A nan za ka yi karatu.
Eh?
Kwarai da gaske, ba inda za ka sake zuwa wani ƙasan waje karatu. Ba inda za ka. Saboda ka nuna baka san ciwon kanka ba, baka san darajar dukiya ba. Wannan kuɗin da na tara baka san yadda na sha wahala na same su. Gatan da zan iya maka kenan, kai karatu. Saboda wata rana bana nan za ka iya dogara da kanka. Ba disco yau kula ko wannan abun nan da shauransu ba. Ni da ma'aifiyarka ban san ba mi gaji irin wannan abu ba. To gargaɗi na ƙarshe a gare ka, dole za ka san abin da kake ciki. Daga makaranta sai gida, ke ma za ki taimake ni.
Ai ni an min daidai tunda ka ce ba ka ji, kunnen kashi ne da kai. Alhamdulillah. Alhaji, ka min daidai.
Ko ba na nan, ido na kansa.
Insha Allah.
Ka shiga wani waje.
‘Yan mata. Na zo gurinki ne ba don komai ba saboda magana ɗaya zuwa biyu. Abin da nake so da ke, kina da kamala, kina kuma da sura. Kullum ina ganin kina wucewa a makarantar nan. Kullum tunani na za in same ki in miki magana, amma kullum sai in dinga ganin ki a nan, kullum kina zaune daga littafi sai ki ɗauko hijabi ki sa a jikinki, wanda duk waɗannan ba girman ki ba ne. Bai kamata a ce inda kike haka ki zamanto kina sa hijabi ko da kina zaune a nan kina karatu. Ya kamata ya zamanto kina ɗaya daga cikin irinmu big boys waɗanda za mu fito da ke cikin gari makarantar nan a sanki, ki zama happening lady, ki shigo cikin mu big boys inda za mu zamanto cewa duk inda za mu keta muna tare da ke, because suranki, you look irin kin gane ai babbar yarinya ce ke, amma kina so ki mai da kanki irin local 'yan mata ɗin nan. Da Allah ki cire wannan hijabi.
Da Allah saurara. Wannan hijabi da kake cewa in cire menene waye waye shine mutunci na da kamalata a matsayina na ƴa mace. Kuma kai baka isa ka tako kafanka ka zo nan ka ce in cire ba. Kuma su sauran matan da kake danganta ni da su, an gaya maka ni irin su ce? To ni ba ɗaya nake da su ba. In dai har sai na cire hijabi a cikin makarantar nan zan zama big girl, to ba zan cire ba. Sai dai har in gama makarantar nan ku daina gani na a matsayin big girl.
Abin da nake so da ke ba wai magana ne na ɓacin rai ko wani abu ba. Ni na zo miki ne kin gane da harka ta ci gaba. Because wannan shine ci gaba.
In dai wannan abin ne ka zo min da shi, ba zan ɗauka ba, ba kuma zan yi ba. Na barka lafiya.
Ai na ji wannan ma na gaya mun an tare wa nan hanya, Allah ya kiyaye. To shi kenan. To Allah ya kiyaye.
Alhaji, don Allah ka dinga wa Ummi faɗa. Abin da take yi yayi yawa, ya wace yawacin da take yayi yawa wallahi.
Hajiya kenan. Wani irin faɗa za a yi mata? Ni dai na fuskanci cewa Shamsiya ce take kawo miki gulma.
Allah sarki, ba ruwanta wallahi. Ai ni nake tare da su a cikin gida ko?
To, kin ce a yi mata faɗa. Wani faɗa za a wa yarinya? Ke kan kin za yarinya nan karamar yarinya ce. Ki bari in ta kai munzalin da za a yi mata faɗa sai mata faɗa, ba sai kin ce mata faɗa.
Kullum Alhaji wai ita wai karamar yarinya ce, kullum wai ni yaushe ne wai shin za ta girma ne, dan Allah dan Annabi. Haba dan Allah, kullum yarinya ce.
Da Allah ki bar wannan zance. In ta girma a yi mata faɗa.
Sai yaushe za ta girma to?
Gobe zuba min abinci.
Ina ma abin da Shi kenan. Tashi ki je ki kwanta. Tashi. Lafiya kika zo nan kika kwanta?
Ummi ta dawo ne?
Tattali ki kina nan kwance kina bacci, sanda za ta shigo ta wuce ta je ta kwance ta kina ina? Tashi, tashi, tashi in je in kwanta.
Kin ce Ummi ba ta dawo ba?
Ni na sani ne?
Ai ba zan iya shiga kwanta.
Yanzu kin tabbatar da ɗakin nata ba ta nan?
Ba ta nan, ai zaman jiran ta nake bacci ya kwashe.
Tashi mu je mu gani. Tashi. Duba. A ƙarfe nawa yanzu yarinyar nan bata dawo ba? Ina ta tafi? Duba can, duba can. Tana kwance ko? Ba ta nan? Wannan yarinyar abin nan na tunan lafiya ne ni ta su? Har ƙarfe 2 dare? Ina ta ce miki ta tafi?
To abin da nake so da ku, kun san dai ita wannan rayuwa ta duniya an ce taɓa kiɗi taɓa karatu. Wannan abubuwa ya kamata mu sassauta.
Ƙwarai kuwa. Haka ne?
Ko ba haka ba?
To, na Bello sarkin wa'azi, ko in ce Ustazu Bello sarkin wa'azi.
Allah rabu da shi da Allah. Shi wa ya kai shi san a ji daɗi.
To ga neman hanya abokina.
Shi ne daga ya ga 'yan mata za ka ji jikin shi na rawa, da Allah mu je waccan kaza, ga wata sabuwar ɗaliba can, ga wata waye. Amma yanzu ya zo yana ce mutane wani kaza.
Rayuwar ba cewa aka kar ai ba, amma mu san me muke ciki. Kusan dai karatu ne a gaban mu, ba tsayawa jin daɗi ba. To mu yi karatu domin mu samu nasara a cikin jarabawa.
To ai muna karatun. Da ba ma karatun da ba da haka ba duk makarantar nan su waye masu ƙoƙarin mu. Eh, babu ai.
To ka gani?
Ka gani ai karatu ko mu muke yin shi.
Kuma harka nan taɓa kiɗa taɓa karatu ne.
Da Allah malam.
Ha?
Yi mu koma cikin makarantar nan ma ba mamaki yau an yi sababbin zubi fa, ka san an dawo hutu.
Ai in ma ba sabon ziyo ba akwai casu yau.
Kai ba.
Akwai night club.
Ka ce akwai balle.
Ha?
Mu je mu je, ya kamata a je a samo stock na yau.
Mu shiga mota. Bello za ka shiga mahaura da Allah. Ai na gaya ma makaranta a Abuja ita ce makaranta. Za ka samu waida, za ka samu gurin hutawa masu kyau Alaji. Yanzu dai ka duba wayannan fulawoyi malam.
Yanzu ka zo ka zauna yau, ka zauna a guri ɗaya ba abin da kake. Ya kamata a ce daga wannan environment ka tafi wannan environment, amma ka zo ka zauna a waje ɗaya baka komai.
Kago ta yarinya ta. Ga ta can, ga ta can, kana ganin ta.
Ai tana zuwa makaranta.
Haba.
Ai ana
Baka san yan makarantar nan ba ce?
Ba taɓa ganin ta ba kuma ni ban taɓa ganin ta ba.
Tana zuwa.
Solid babe wallahi.
Ba wata ne ba?
Ita.
To ka je mana.
Haba.
A. Ya ruwa.
Je gata.
Kina da kyau sosai, kalan kiyama. A ina kike ne? Ban taɓa ganin ki a nan ba. Yanzu ina so in ganki minti ɗaya ma.
Kawo cin hanci.
Kawo ci hanci. Kawo ci hanci. Ah, abin gida ke da Allah zo mu je in ganki, ina son in ganki. Mu je in ɗan ganki mana da Allah kin ji.
One minute.
One minute. Ina jira.
Ummi. Ummi. Yar uwarki tana can tana yin assignment ɗinta, ke kika zo ne kika saka talabijin a gaba kina kallo?
Umma, zan yi, amma sai na gama kallo tukuna. Don na daɗe ina bibiyar ranar da za su yi. Kuma bayan wannan ma akwai wani, sai na gama zan yi.
Kina mun magana wajen awa 3 fa kenan nan gaba. Yaushe kika gama kallon har kika tashi kika je kika yi assignment ɗinki kika kwanta? Tashi, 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 ki tafi ki yi assignment ɗinki.
Amma ni gaskiya sai na gama kallon nan zan yi.
To shi kenan. Tunda sai kin gama, gama da gani. Tashi. Mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je mana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sande.
Yawwa.
Hello. Ummi tana nan?
Wace Ummi fa?
Ummi nan gidan.
A'a.
Mu ƙawayenta ne, gurin ta muka zo.
Ummu?
Eh, gurin Ummi muka zo.
Ba nan gidan ba ne.
To Hajara.
Hajara.
A'a.
A Ummi.
Haba. Haba big girl.
Ku zo, ku zo, ku zo, ku zauna.
Haba, kin ba da ni wallahi. Ya haka ne? Kin san me? Ya haka? Ƙarfe nawa muka yi da ke? Ina ta waya, ina ta waya, baki ɗauka ba. Kin ɓata mana lokaci wallahi.
Kin kira kin ki ɗauka. Yanzu nake kan shiri da.
Eh, yanzu. Ya serious. Can an taru ana jiran mu.
Ummi.
Ana ta.
Ni na ƙawayenki ne?
Eh, kawai na ne. Mom ita ce fa.
Au!
Na wuni.
Okay, sannu dai.
Yawa.
Wow, mamanki tana da kirki.
Na kyauta.
To me za a kawo muku?
Kin ga suna ta damuna har yanzu.
Me zan kawo muku?
Ah, ai kawo mana drink mai sanyi.
Ba ka rabu da abin dariya.
Ai, ka san yanayin yadda rayuwar ta kasance yanzu kwana biyu.
Wato
Na'am.
abin da ya sa
Na'am.
kaga ɗanka ya gama karatu, ya gama masters ɗinsa.
Eh. To alhamdulillah.
Ya gama, ya haɗa, yana gida yanzu.
Alhamdulillah. Eh, alhamdulillah. Tunda Allah ya sa ya kammala karatun nan, ai kamata ya ce a sama masa wani abu mai ƙarfi, ma'ana ya zauna da gindinsa, ya zama gidancin kansa.
Na. To tun da ka kawo wannan magana, da a tunanina, saboda duk inda za ka haɗa zuri'a ka san waye ka haɗa da shi.
Eh. Na'am. Eh, wannan haka yake, wannan haka yake.
Ka san ɗan naka yana da wani lamari da Allah ya bashi.
Wannan gaskiya ne.
Duk abin da na furta a baki na ce yi kaza, haka yake.
Eh, wannan haka yake, gaskiya ne.
Bai je ko ina ya fara neman auren ba.
Na'am.
To sai ne tunanin ‘ya'yana na nan wurin tsakanin yadda ƙanwa.
Eh.
Amma ba ban sani ba ko kayi wa wani alƙawari.
To ba da kyau a saba alƙawari.
Na'am.
Amma ai an ce wata kusan ta ko ta kusan.
Eh, to da wannan ne.
Ai ɗana ne. Kuma zan fi kowa farin cikin ji cewar an haɗa zuri'a. Eh.
Ah, to ai kai son kai. Ai kai son kai ne zama Gaskiya.
Ai wata kusan ta ko ta kusan. Kai amma ne masa murna.
To ka gani karatu dai kaman aye kaman aye.
Da gidan Alhaji Nura nake.
Ce me? Kuma daga gidan wa kake? Ni bani da lokacin.
To amma abin da ban mamaki, yaya za a ce ɗan da ya tashi a wannan gida a ce an same shi da irin mugun hali? Eh? A ce gidan Maude aka samu haka? Ga ainihin shi Maude yadda yake da gidansa, ga matarsa ta kirki, amma a ce an samu wani irin hali a ce a yayansa.
Ni ma dai gaskiya abin ya ɗaure mun kai game da amma sai na ce ya kamata
Kaki abin da ake cewa albasa bai halin ruwa ba, abin da bai yi daɗi ba, abin na akwai bincike a kansa. Allah kyau.
Amma kuma dama baba akwai wani hanzari ba gudu.
To.
Lokacin da nake karatu a ƙasar da na yi karatu, akwai yarinyar da muka haɗu da ita muke aji ɗaya.
Na. Eh. To.
To kuma akwai kyakkyawar alaƙa haka da shiga tsakanin da ita, sai nake tunanin to ko ita ɗin nake ganin za mu waya tunda al'amarin ya zama haka yanzu.
Kai irin abin da ake cewa ba ka da koki ba ce ba ka da yanzu ba ce koki tashi. Ai ba haka ake yi ba. Duk da haka na yarda duk irin abin da ka gano, to amma ka bani dama bari in je in binciko tukun. Ba a ce gidan mutumi na a haka an samu abu mara kyau ba mu bincika ba ji yadda abin yake ba. Eh, zan yi binciken wannan. Eh, duk abin da ake ce za a ji. Eh, to je ka arsa abin da ka arsa.
Gida zan zo tare ina da tarbiyyar su, ke da kike gida ba ki koma ba, sai yanzu na tashi an yi abun kunya inda muke magana kice ba ladabi ba ne. Kuma ai ke ce mahaifiyarta, ke ya kamata ki bata tarbiyya. Yanzu gashi ta je ta kwaba komai, in ba ta samu tarbiyyar uwarta ba, tarbiyya ya kamata ta samu. Ni zan dawo gidan dinga bata tarbiyya.
Duk abin da ya faru a cikin gidan nan laifinka ne. Domin duk yadda na yi ƙoƙarin tarbiyyar yarinyar nan, kai kake hana ni, kake cewa ina takura mata. Na menene kuma yanzu nan ne zaka dora min laifi? Lillahi wa rasuli ni
Tsaya tsaya da Allah, maganar da kike faɗe yarinyar nan fa yarinya ce ke ma kin sani, kuma dole a lallaba ta, amma ke da kike mahaifiyarta ke ya kamata ki ba tarbiyya. Yanzu mai zan ce ni da babu kuma gurin mahaifin yaron nan in ce ga zance ga magana.
To da ta ruguzo ni na sa ta ba ga ƴar uwarta nan ba, ita ƴar uwarta ta me yasa ba ta yi? Yi saboda Allah, me yasa ba a cewa ita na takura mata? Ba ruwana, shikenan.
Da Allah da ka fara ka yanzu me mafita? Ba cewa ne ki mun raki ba, me ya kamata a yi?
Ko kai fa wanda da ka sauko. Me zai hana ba za ta taɓi ƴar uwarta ba, Shamsiya? Ko za ta amince?
Umma, gaskiya ni bai man ba. Ina da wanda nake so daidai da ni.
Ha? Ke! Sakarai sha sha sha, ta ki zauna.
Shamsiya. Yaki.
To ai Umma, ina ga bani da wani zaɓin da wuce naku. Kuma ya koma ina da shi. Ai idan kuka kawo min naku, dole naku zan ɗauka in bar zaɓi na, tunda na san ba za ku bani abin da zai cutar da ni.
Gaskiya. Allah ya miki albarka.
Amin.
Wallahi wani gaja suka kawo min a gida wai na aura, ni fa na keta shi na kore shi.
Ana son zaki aikata. Ummi baby.
Haka kawai ina da correct guy sai a kawo min wani?
Hakin sa na ji daɗi. Ana ɗauka wani ya kasa ne.
Wa zai kasa ka, Salman? Ai ban da kowa sai kai.
Hakan, hakin sa na ji daɗi. To yanzu ya kamata a ce mu samu lokaci ne mu tattauna, ko ba haka ba? Amma ina fata ba ki manta da alƙawari na ba ko?
Wani alƙawari?
My message party.
Oh, ya za a yi in manta da wannan? Ai kafa ta kafar ka sai inda mai ya ƙare.
Aba.
A cikin raiki nake buri ba za na so mun rabe ba, kin gaba kamar ki a gurina a bar san zuciya.
A cikin rai kai nake buri ba za na so mun rabe ba, ka gaba kamar ka gurina abin san zuciya. Abin san zuciya.
Naki ya saka min zuciyata. Haɗe da farin cikin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da miki wannan suna.
A gaskiya ni ma na shiga cikin farin ciki da annashuwa saboda kasancewar na samu abokin zama.
Ma'ana na yi kayayyaki ko?
A gaskiya na ce in har za ka yarda da abin da nake gaya maka, ban taɓa fira da saurayi ba daidai da minti ɗaya.
Amma na ji daɗin wannan karin sosai. Ba ni kuma da abin da zan ce illa in ce Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutane kuma tabbatar mana da alheri.
To Nasir, ai ka riga ka gama addu'a. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan ka gode masa sai ya ƙara maka.
Wannan haka yake. Allah ya sa mu dace.
Ke, Shamsiya, wai wannan yaron da yake zuwa gurinki, kina
So kai. Kana son shi.
A'a, ke Hajiya, na tambaye ta, ke kina bani amsa. Ki bari in ji daga bakin ta mana.
To, na bari. Ga ta nan da bakinta ta yi magana. Shi kenan. Ka gani ko? Ka gani ko?
To, a wannan abu ya daidai.
Ba ta amsa ba.
Ubangiji Allah sanya alheri, amma zan fi kowa farin ciki. Amma abin da na fi so in mai yiwuwa ne da a ce ummi na ita ma ta fito da nata. Kin ga sai in haɗa su gaba ɗaya a ɗaura auren a yi biki tare su tare rana ɗaya. Ko ba ka ba ummi na?
Mm.
Haba ai ni ma nawa na nan zuwa jan da kuwa.
Na kina zuwa?
A'a, Allah ya kawo shi.
To Allah ya kawo shi lafiya.
Hannunka. Wadda dubi inda ta je ta tsugun ta haye kan nan gurin ga kuma waya a hannu tana ta fama.
A'a, dakata da Allah. Dakata da Allah, dakata.
Oh.
Cin goya an haramta a zama da ni?
To ai to.
Yanzu ni abin da nake so, na ce Allah sa dai shekarun mu ɗaya.
Yawwa. Ah.
Amma ya kamata a ce yanzu ina da number wayarki ko kuwa?
Ai na san in na gaya maka gaskiya dariya za ka yi. Ai ni ba ni da waya.
Baki da waya?
Ba ni da waya. To wa zan kira? Ce nake kawa ake kira ko saurayi, to duk babu ɗaya daga cikinsu.
Ko?
Wallahi fa, ina gaya miki duk ba su da hankali, kamar taɓaɓɓu suke.
Lafiya ta lau kuwa?
Me ka gani hannu?
To gani ne ɗabi'ar ba irin take ba, sai ka ce ba gida ɗaya ko taso ba.
Ka san kowa da irin halinsa.
To yanzu na sai miki waya za ki karɓa. Kin yi shiru kin kasa cewa komai, ki faɗi wani abu ma.
To me zai hana in karɓa? Ai kai mijina ne.
To shikenan, zan siyo miki. Ya magana auren mu kuma?
Magana auren mu tana nan. Ko yau ka ce ka shirya ka turo a yi. In ya so daga baya a gidanka na ƙarasa karatu.
Gaskiya kin yi tunani. Na ji daɗin wannan. Ba damuwa, amma tun da ki kusa kammala kwas ɗin naki zan turo miki. Ko kuwa?
Allah ya kai mu.
Waya kuma gobe zan kawo miki.
‘Yan mata a dangare ko ne sinadari. So mun yi ayari, mun zan fitila ta gargare. Soyayya. So zuciya ta ce, ke kwagar kuwa ta ce. Auren kina na ce, na rasa ki zan zauce. So zuciya ta ce, kai garkuwa ta ce. Auren ka na ce, na rasa ka zan zauce. So zuciya zauna, mai yinsa zai auna. Saboda san juna a rasa sa a zauce. Sako na so na ɗauka yau gashi bakina. Na fi son
Daɗi na kalamai za ya saitan tunanina. Shafin soyayya shi na buɗe a hangina. Kamara na ɗaura abadan wallaban kwance.
So zuciya zauna mai yinsa zai auna, saboda san juna a rasa sa a zauce. Kullum mafarki na kai ne a damana.
Na bi san zuciya.
In na aure ka zana cimma bukatuna.
Na bi san zuciya.
In fatan asali ne asali ne a so juna.
Na bi san zuciya.
Lafazan soyayya na kasan saka na kwance. So zuciya zauna mai yinsa zai auna, saboda san juna a rasa sa a zauce.
Farjini na ke ce hijabi na soyayya
So garkuwa ta ce da ƙaunar ka na waye.
Mafita na neme ta a ƙaunar kirin jaye.
Jana jana sanni masoyi ƙauna zuci ta karce. So zuciya zauna mai yinsa zai auna, saboda san juna a rasa sa a zauce.
Yan mata a dangare ko ne sinadari.
So mun yi ayari mun zan fitila tsakar gari. Soyayya. So zuciya zauna mai yinsa zai auna, saboda san juna a rasa sa a zauce. Aure cikar bore samare ta homi aure.
Na bi san zuciya.
Hakin ka na kare duk wuya daɗi zan jure.
Na bi san zuciya.
Ka dawo aiki a jikina na fesa turare.
Na bi san zuciya.
Kana matar bar girma masoyi za ka amince. So zuciya zauna mai yinsa zai auna, saboda san juna a rasa sa a zauce.
Zaɓe na baya na duba a zaman mu ba sa'a.
Na bi san zuciya.
Auren soyayya shi ake biya ai da'a.
Na bi san zuciya.
Yau na same ki a zuciyata ina fara'a.
Na bi san zuciya.
Yarda da aminci zuciyata wakin sace.
So zuciya zauna mai yinsa zai auna, saboda san juna a rasa sa a zauce.
So zuciya ta ce ke kwagar kuwa ta ce. Auren kina na ce na rasa ki zan zauce.
So zuciya ta ce kafa garkuwa ta ce, auren ka na ce na rasa ka zan zauce. So zuciya zauna mai yinsa zai auna, saboda san juna a rasa sa a zauce.
Lafiya kuwa? Me ke damunki?
Umma ba komai, kawai bacci ne ban samu ba, ina karatun exams.
Ummi, akwai abin da yake damunki.
Wallahi ba komai, kawai bacci ne ban samu ba.
Tabbas da akwai abin da yake damunki. Kin fita hayyacinki, kin shiga wani irin al'amari na kasa ganewa. Anya!
Umma ba komai.
Za ka fita? To, sai ka dawo. Alhaji, ni gaskiya ban gane mu yarinyar nan ba fa.
Shamsiya kuwa?
Ummi, Ummi. Duk ta fita a hayyacinta, ta yi kamanninta ta shiga.
Kin ga dala to kada ina fa jin ku a ɗaki. Ina fa jin ku duk abin da kuke a ɗaki. Kin tambayi yarinyar nan ta gaya miki karatu ne. Ke ma ki fa kin yi karatu ne.
Haba.
Kin san yadda yake mutum ya hana idonsa bacci ya karatu, dole ta faɗa. Me yasa kike haka ne?
Alhaji, idan karatu ne ba haka ba ne. Tabbas da
To na ji ba haka ba ne.
Ko wani abu wallahi.
To da wani abu dai na shikenan, ni dai zan fita. Da magana sai ku magana magana.
San dai a yi magana ya yi. Duk abin da za ta yi a ce yarinyar nan shi baya ƙaunar a ce ga abin da
Salman, wajen ka.
Ya aka yi lafiya?
Na zo ne dama mai wata magana da kai.
Wata magana? Ki haƙuri, yanzu gaskiya ban da lokacin da zan yi wani magana da ke saboda akwai inda nake so in je, akwai masu jira na.
Salman, maganan nan muhimmiya ce. Ta shafe ni kuma har kai ta shafa.
Na ce miki ban da lokaci yanzu ko haba, me yasa ke so ki ɗaga ma hankali ne?
Gaskiya yanzu ya kamata mu yi magana nan.
To sai ki zauna ki yi da kai.
Salman!